Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Najeriya ba za ta fuskanci wuyar man fetur ba a watan Satumba mai zuwa. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Kamfanin man fetur na Nigeria NNPCL ya tabbatar da cewa ba za a yi fama da matsalar ƙarancin man fetur ba a watan Disamba, kamar yadda jami'in hulɗa da harkokin kuɗi na matatar Umar Ajiya ya ce sun shirya tsab domin samar da man fetur har zuwa gabanin zaɓe. Ya kuma koka da yadda hatta maƙwabtan ƙasa Najeriya, ƙasashen da suke maƙotaka da Najeriya ke morar ganimar tallafin man fetur saboda yanayin iyakokin ƙasar da ke tsakani. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ƙasar ba za ta fuskanci ƙarancin man fetur ba a watan Disamba mai zuwa da kuma bayanta saboda ta yi isasshen shiri na samar da man a lokuta masu zuwa. Babban jami'in kula da harkokin kuɗi na matatar Umar Ajiya ya bayyana hakan a Abuja jiya a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai kan tsarin tallafin man fetur na ƙasa Najeriya. Ajiya ya ce kamfanin ya shirya wasu isassun matakan daƙile matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar baki ɗaya ko bayan babban zaɓe shekara 2023 mai gabatowa, kamar yadda The Nation ta rawaito. Don haka abin da hukumar ta amince da shi shine a tsawaita kwangila na tsawon watanni 6 ta yadda mu wuce damuna kuma mun yi zaɓe. Idan ba haka ba, za mu iya samun matsala a lokacin zaɓe. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen